Ce. Assalamu alaikum, mommy.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Ni a hankali mana. A'a, ki dinga ja na haka. Yanzu Mero, ba za ki kula da abin da ake nuna miki ba. Yanzu wannan yarinya da kika sata ta sata a gaba da ita zaki tafi unguwa, ina za ku je? Ta neman sanin da zuwa, ta neman wani gani gani haka. Harara ta fi ke Mero, kina kallon yarinyar nan amma ki hankalinki kwance.
Yaya Hanne, ba fa hararan ki take yi ba. Haka fa kallon ta yake.
To shikenan, ai ba za ki ga laifinsu ba. Sun dama ki a ƙoƙo sun shanye. Yanzu kin san abin da ya kawo ni, kwantar da hankali. Ganin na shiri nake ta kanas. Suleja zan je.
Suleja kuma, Yaya Hanne? Me za ki je yi Suleja?
Ai mu nan da kike ji da gani, ai ban fara don mu bari ba. Wato idan muka fara sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi, ma'ana sai na ga ƙul'uwar daka. Ina gaya miki, wani shu'umin malami ne aka bani labarinsa a Suleja, wai shi miƙyaƙyas. Ai in gaya miki, an ce aikinsa kamar yankan wuƙa yadda kika san gamo da kasawa. Shine na ce bari in zo in same ki idan kina da buƙata ki ba da saƙo.
Gaskiya yaya Hanne, ni bani da wani sako. Ni yanzu ma nan da kika gani ko bikon uwar gidana zan je yi. Ba ta nan.
Allah, ba a cewa uwar gida. Kishiya, menene? Zaman kan take zaman kanki, duk miji ne ya aje ku, sai ta zama uwar gidanki a ina? Me take miki? Me kike so ki gaya min? An sake ta kenan?
A'a, ba sakin ta yi ba. Yaji ta yi, tana gidan yar uwarta. Shine nake ƙoƙari in je in dawo da ita.
Inna lillahi wala haula wala quwwata. Mero, ki bari in mutu ki binne ni, kar ki binne ni da rai na tsakaninki da Allah. Kishiyar ta tafi shine zaki je ki dawo da ita saboda shashasha ce ke, baki san inda kanki yake miki ciwo ba. Wai ke wace irin sakarai ce?
Haba yaya Hanne. To ai hakan da na biyo, hanyar nan da na biyo yaya Hanne, shine zai sa in zama mai faɗa aji a cikin wannan gidan. Yanzu yaya Hanne, ki duba ki ga yadda na kai wannan matsayin, a ce kishiyata ta yi yaji, ni in je a matsayina in je in dawo da ita. Kin ko ga ai ta faɗi babu nauyi. Yaya Hanne, kin ga wannan hanyar da na ɗauko? Ko a wurin Allah ina da lada. Kuma ni burina in haɗa kawunan 'yan gidan nan kansu ya haɗu wuri ɗaya. Yaya Hanne, in samu in tsira da mutunci na duniya da lahira.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mai karatu na gaba. Mu je zuwa mana, ina sauraron ki. Ki mutu lahira ki aljanna. Yanzu shikenan, tunda muka taso muke zuwa islamiyya Mero, ban san wannan abun ba sai yanzu zaki karanta min shi. Bi sabilillah kina yi min adalci in dinga nuna miki kina kin buɗe ido ki kalla, in dinga baki kina kin karɓe. Ke har yanzu na fuskanci yarinya ce ke karama, kwata kwata baki san inda kanki yake miki ciwo ba Mero.
Wallahi yaya Hanne, duk abin da nake yi ina sane. Ina sane fa yaya Hanne.
Sannu. Yawa. Yawa.
To fa, Mero? Jamilu? Ikon Allah. Haji Malam Jamilu. Zuwa kai gaida ummar taka? Ko kuma shi baban naka ka zo gaisarwa?
Yaya Hanne, dan Allah ki daina irin wa'annan maganan haka.
A'a, kin ga dakata. Ba fa za ki hana ni in yi magana ba. Kina kallon sa sai wani wuri-wuri yake yi da ido, kuma ya tsatsare ki da ido kyar ya kasa ɗauke idanunsa daga kanki. Allah sarki.
Haba Umma Hanne.
To fa, ke kuma asuwa. A cin danko har da kaza? Rufe mun baki.
Suna ta kuka ne, shi ne ce ya kamata in kawo su su ganki. Su ɗan yi kwana 2 tunda ana hutu.
Ka kyauta. Yaya Hanne, ki riƙe min yaran nan. Zan je in dawo, kin ga mun yi shirin fita.
A'a, ni da Usman zaki ban mun. Wannan mai rigimar ki tafi da ita.
Haba yaya Hanne. Ai yanzu ta girma, na san ta rage kiwa.
To shikenan, za mu zauna? To taho sai mu zauna. Yawwa.
Me yake faruwa a nan? Kai Jamilu, me kake yi a gidan nan?
Launi Abba.
Lafiya kalau. Me tuntun kuka sauko za ku tafi, me ya tsaye da ku a nan kuma kuna ta hira?
Yanzu muke shirin tafiya. Amma Alhaji, ya na ga hankalinka ya tashi haka?
A'a, dole hankali na ya tashi mana. Malam Jamilu, mu je daga waje da Allah.
Abba, ni fa da ban ma yi niyyar shigowa cikin gidan nan ba. Tunanina shine in ba mai gadi yaran nan ya shigo da su kawai ni in wuce. Dan bana so in haɗu da kowa a cikin gidan nan.
A to ai na ka jima ne sai hira kuke a nan.
To Allah ya baka haƙuri. Amma tun da so kake na fita daga gidanka, shikenan.
Ni fa ba ƙoƙarin korarka nake yi ba. Ya kamata ka fahimci akwai wani dalili mai ƙarfi da zai maka tarnaƙi da gidan nan. Bai kamata in za ka zo haka kawai ka zo gatsau ka yi abin da ka ga dama ba. A'a, ka dinga sanarwa saboda mu ɓoye wani abu mai muhimmanci kafin ka zo.
Ai lalle dole a zuba salati a cikin wannan al'amarin. Gaskiya ne Alhaji. Yanzu Jamilu, in banda abinka, ai gara ka kama hanya ka tafi. Tun ba a yi ma korar kare ba.
To shikenan. Na bar ku lafiya.
Shi ne dai zama lafiya. To fa. Ikon Allah.
Amma gaskiya Alhaji, ka rage irin wannan kishin naka.
Rage kishi, Mero? To in ban yi kishi a kanki ba, a kan wa zan yi kishi? Ya kamata ki fahimci mu ma maza muna da kishi fa. Ballantana ke?
Gaskiya ne.
Ai Mero, ko kaɗan bana son wani abu da zai karkatar da hankalinki daga kaina.
To kai Alhaji, banda abinka, ai ka kwantar da hankalinka. Bayan ka riga da ka gama mallaka ta har abada.
Yawwa Mero na, amma kuma kiyayewa dole ne. Saboda ɗan adam da kike gani sai Allah.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
In dai yara ne, ni ya bar min su, zan riƙe su. Amma dan Allah dan Annabi ya daina zuwa gidana yana zagayowa yana magana da ke ba tare da izini na ba. Saboda ko ya nemi izinin ma ba zai taɓa samu daga gare ni ba. Gaskiya.
Alhaji, gaya ma gaskiya?
Akwai gaskiyar da ya kamata in sani ko?
Kwarai da gaske Alhaji, da akwai ta. Akwai Alhaji.
To Ina sauraren kiyaya.
Wato abin da nake so in sanar da kai shine kamar yadda na ga idanun Jamilu ba komai a cikinsu in banda da na sani da nadama, domin irin kallon da na ga yana yi wa Mero tun da nake tare da ke ban taɓa ganin Jamilu ya yi miki irin wannan kallon ba.
Yaya Hanna kenan. To ai duk yayi ya gama ko duk a banza yake yi.
A kamar yaya? Ai shi ma san da ya rabu da ke haka ike ji a cikin ransa ba zai taɓa dawo da tunaninki ba, amma yanzu gashi ba a je ko ina ba.
Yanzu dai manta da maganar Mero, ya Hannu, meye mafita?
Alhaji, ka ga yaran nan idan har suna cikin gidan nan, to ina tabbatar maka da cewa Jamilu ya samu lasisin zirga-zirga a wannan gidan. Saboda kuwa yau ya riko 'yar alawa, gobe ya riko balan-balan, jibi ya riko 'yan kaya, ya ce ya kawo wa 'ya'yansa. Duk kuma ba wani abu ba ne, a zahiri ya zo ya ga Mera ne.
Haba ya Hanne. Ai ni na riga na rabu da Jamilu har gaba da abada kuwa.
Yanzu dai Alhaji, ai Husna 'yarka ce ko?
Ƙwarai.
To abin da nake so da kai, yaran nan su koma gidan ubansu, ka sami 'yarka Husna ka ja mata kunne, kai mata wankin babban bargo, ka nuna mata idan bata riƙe 'ya'yan nan kamar ita ta haife su ba, za ka ci mutuncinta, za ka yi mata abin da bata taɓa tunani ba. Shine zama lafiya.
Ai shi ke nan ma an gama. Yanzu idan za mu je gidan malam sai mu biya gidan in je in kai yaran.
Shine zama.
Babu matsala wallahi, ai kin bani satar ansa ne.
Shine dai zama lafiya. Wai masu magana suka ce sakat an cire wa munafiki kunne.
Alhaji, ba fa a takurawa mace wurin riƙon ɗan wani.
Ni zan yi, na san hanyata, na san kuma yadda zan yi, ni zan yi shi. Ta a raba ni da Mero akwai tashin hankali. Tab.
Ako ba ƙarami ba Alhaji. Ni ma tashin hankali ne a wajena.
Wai.
Kishiyata, wata rayuwar ta yi rauni. Kishiyata, yau da gobe sai dai Allah rabba. Kishiyata, komai na duniya ya yi mini zafi. Kishiyata, na rasa yadda zan yi, komai ya yi zafi. Kishiyata, na shiga ibtila'i na rayuwa ne kam. Kishiyata, Ni a wanga hali, sarki Allah. Kishiyata.
Wannan wani irin shigowa ne sai ka ce barayi?
Yaya Ahmad na rako.
Ya Ahmad kika rako?
Wani abu yake shirin yi, nayi nayi da shi amma ya ƙi.
Me yake shirin yi?
Hajiya, zan shiga duniya.
Ahmed, za ka shiga duniya? Ahmed, saboda me za ka shiga duniya?
Hajiya, sabida na rage raɗaɗin abin da yake damuna a zuciyata.
Ahmed, Mera ta watsa mana gida. Ka yanzu ina ka tafi ya zan yi da raina? Nabila ta koma wajenta. Husna ba ta sona. Alhaji baya son jin magana ta. Ya kake so in yi da raina?
Hajiya, ki haƙuri. Ki daina kuka da Allah. Amma dole zan tafi. Amma na miki alƙawari. I will never forget about you, Hajiya. Zan nema gidan da zan je a gidan 'yan uwanmu na je na zauna. Kuma kin san ba zan ɓata ba, Hajiya.
Kar ka tafi ka bar da Ahmed, kar ka tafi ka bar ni.
Ahmad! Ahmad!
Ta bakin ki zaki ba zai dawo ba.
A'a, ban ni bi shi.
Ki haɗa shi da baban da mijin.
Kishiyata.
Ahmad! Ahmad, ba magana ake ma ba? To tunda ka ƙi yadda suka gaya mana inda zaka je.
Duk yadda na yi zan kira na gaya muku. Amma ai ba zan je wajen da ban sani ba.
Yeah, Ahmad, please.
It's okay, Laila. In Allah ya nufa da zan dawo garin, zan dawo. Umma Balki, idan ta kama a yi zaman kotu, ki kira ni, zan dawo. Bayan da na iya.
Ahmad!
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, na yau kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata, a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa, kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata, ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau, masu inganci, don mun takaita muku wahala, fita ku je ku kawo, mu muna kawo muku su. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin, muna da labulaye, curtains kenan, muna da abubuwan gida, duk abin da ya danganci gida muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai irin sabon aihuwa haka. So duk za ku zo ku same su a Al'ansar Furnitures, muna nan akan titin asibitin Nasarawa. To idan kuna neman ƙarin bayani ta yadda za ku same mu, muna nan a Instagram page ɗinmu, Official Samira Ahmad. Akwai namban waya 080 26030926. Za ku neme mu a wannan number, za ku yi mana WhatsApp a wannan number. Sannan kuma za ku iya yi mana DM ta Official Samira Ahmad. Yawwa, ku bulbulo mana kuɗi mu bulbula muku kaya. Muna finishing na gida, interior decoration, contract supply, duk muna da muna yi. Kayan Turkey, kowa ya san kayan Turkey kaya ne masu kyau. Ku bulbulo kuɗi mu bulbula kaya, muna nan muna jiran ku.
Kaya sai amala jaki ku aza masa gangami.
Al'ansar Furnitures, gidan kayan ɗaki har kicin.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Wannan cibiya tana albishir ga jama'ar garin Agadas masu albarka cewa ni Ibrahim Suleiman da kaina tare da tawagata za mu zo birnin Agadas domin ba da taimako na magungunan gargajiya a tsarin musulunci. Saboda haka jama'ar garin Agadas, maza da mata, yara da manya, a yi ƙoƙari a halicci wannan taro na gangami da zan yi domin ba da taimakon magunguna. Saboda haka duk wanda ke fama da wata matsala ko wata larura ko wata jinya ko mai daɗewarta, kai tsaye yana iya zuwa ya tozali da ni ranar 23 ga wannan wata na 11 da muke ciki, wato 23 Disamba. In Allah ya yarda zan yi aiki tsawon sati ɗaya a nan ofishinmu da ke nan bayan Rimbo, daidai Rezo, kusa da masu sai da kayan mota. A nan za a yi wannan aiki. Saboda haka jama'a, yi ƙoƙari a ribaci wannan zuwa nawa, saboda zuwa ne da ya sha bamban da sauran aikin da ake gudanarwa a cikin ofis na yau da kullum. Ranar 23 ga wannan wata, masu fama da matsala na jinnu, hawan jini, ciwon suga, matsala na sihiri ko wace irin larura, kana iya zuwa ka same ni in Allah ya yarda.
Annur Islamic Medicine Center muna da ingantattun kayan aiki na zamani domin kula da lafiyarku.
Jama'ar da suke tambaya akan maganin da ke magance matsalar istimna'i wanda cibiyar Annur ta samar shine wannan, wanda muke kiran shi masturbation cleanser kit, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta kankancewar gaba ko saurin inzali ko ƙarancin sha'awa ko kuma rashin kuzari da mutum ke samu sakamakon wasa da al'aura ko kuma biyan buƙata. Wannan magani mallakin cibiyar Annur ne ita kaɗai. Saboda haka duk wanda zaka karɓa, ka tabbatar daga hannun jami'anmu na gari ka karɓa insha Allah. Jama'ar garin Agadas, muna nan muna dakon wannan rana, sai kun zo. A yi ƙoƙari a zo a sadu da ingantattun magunguna akan kowace irin matsala da yardar Allah subhanahu wataala.
Medicine da kuma tutiya.
Ranka da sanda zuwa.
Yawa.
Ranka da ɗan China ya zo akan magana da kuka yi da shi.
Da Allah Musa, ka ƙyale ni da Allah. Ka ƙyale ni da ka san me ke damuna ba. Ka ƙyale ni da waɗancan China, ba ta shi nake ba yanzu.
Sako ya zo da shi ne ai, wanda kuka yi magana akan.
Ok, to shikenan, ni ban isa in ce a bar abu a bari ba ko kun ce ai ai ko? Dole ne sai na saurare ka? Bana buƙatar jin komai, ka rabu da ni. Ka ƙyale ni haka. Da Allah ka ƙyale ni. Na ga alaman ma gaba ɗaya sai na ɗauki mataki akan kowa da ke wurin nan. Malam, ya kake kallo na me? Me fara kake kallo na? Ok. Na ga alaman ma gaba ɗaya kowa so yake sai ya ɓata min rai. To bari zan kulle shagon. Idan na kulle shagon sai in gani da ni da ku wane ne yake taimaka ma wani. Tunda abin naku ya zama haka. Kowa a tattaro mu kulle na gaba ɗaya a zo a kawo mun, kulle shagon zan yi. Kowa ya kama gabansa. Tunda abin ya zama haka. Ya zan ce abin magana kuma a ce ba abin magana ba. Malam, da Allah kana ina? Lafiya kalau, dan Allah ka zo, ina son ganin ka ne. Yauwa, sai ka zo, ina jiran ka. Tafi ka bani wuri.
Umma Mero, kina gani zuwan mu akwai nasara kuwa?
Insha Allahu kuwa. Amma me kika gani?
Ni fa ina jin tsoron kar su miki duka.
Haba Nabila.
To idan ma sun fi ƙarfi na za su yi min duka, ba sai in ɓoye a bayan ki ba, ko ba za ki tare min ba?
Zan tare miki sai ki samu rabi na samu rabi.
Insha Allah ma babu abin da zai faru. Mu je.
Assalamu alaikum.
Nabila.
Na'am Laila.
Me kika zo yi da wannan?
Alkhairi ne ya kawo mu.
Kinga, ki dan shiga daga ciki ki ce ma Hajiya mun zo.
Kun zo me?
Ha ba baiwar Allah. Idan Hajiya ta zo ai zan mata bayani.
Kin ga Umma Mero, ƙyale ta bar ni shiga na yi musu magana.
Mero a gidan nan? Hauka take yi ne ta zo mana gida?
Lafiyar ta ƙalau. Ba hauka take yi ba ne, ya kamata ku saurare ta ku ji da me ta zo da shi.
Kai da Allah ce rufe mu baki, sha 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 dabba mahaukaciya. Har za ki ce wani wai mun san da abin da ta zo? Caje ta kika kai san da me ta zo?
Wallahi kuwa. Dan na tabbata ta shigo ne gidan nan ta ajiye ki ta yi amfani da Nabila. Yaya, amma kin ji ƙanshin turaren da nake ji? Na tabbata wannan turaren daga jikin Mero ne. Kuma haɗaɗɗen turare ne na wani sinadari na daban ta shigo da shi gidan nan. Yaya, ta zo fa ta ƙara ajiye ki ne. Ta yi amfani da Nabila ta shigo gidan nan don ta samu ta ajiye abin da za ta ajiye.
Taɓe ta. Ai ko ba inda za ta. Sai mun caje matsiyaciya a cikin gidan nan. Sai mun mata tsirara mun gami da me ta shigo gidan.
Gaskiya.
Umma, wallahi ba abin da ta zo.
Ha! Wannan wace irin mahaukaciya ce ke ne? Eh? Uwarki ce ko kanwar uwarki ce?
Gaskiya. La, kin gani, na bata ya Lela, ‘yar ta guda ɗaya, kar aiki magani ya fara aiki ta kanta.
Za mu je, wannan bita zai wuce mu tafi bita da zai. Kin biyo ta ke uwa ko?
Waye ne? Ah!
Ni ne.
Eh?
Kai ne.
Hai, wa murya Ahmad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad, kai ne haka ka lalace ka rame? Ka yi duhu?
Abba yana ciki?
Eh, yana ciki amma bacci yake. Ya ce ka a tashe shi sai yamma saboda zai hira da 'yan siyasa.
Duk kar ka gaya wa kowa na dawo. Zan shiga ciki na iba kayana na fita.
Kana ji na, ba kowa a ciki. Nabila da amarya sun tafi gidan Anti Bilki.
Gidan Umma Barki?
Kwarai kuwa.
Me ya kai su can?
A'a, Allahu alamu. Amma sai antin amarya tana ciki tare da yara. Yaro san ka can yaro ga hanci ga haske amma kuma ya shiga laluri. Kaji an kawo wuta, bari in canja hanya.
Kin ga, ku koma ciki.
A'a Hajiya, ai ba sai sun tafi ciki ba. Saboda abin da na zo da shi ai shi su ma din ya shafe su.
Dole za ki ci abin da kika zo da shi ya shafi kowa da kowa. Wataƙila ma Lela ta samu rabanta. Tun da na ganki na ji wannan warin turaren naki na san ba da lafiya ba, muguwa kawai.
Wallahi ban saka komai a cikin turare na ba Hajiya. Kuma sannan ban riko komai a cikin jakata ba.
Ban shigo da komai cikin gidan nan ba face Allah. Kuma bawa abin da ya gagare shi. Kuma sannan yana ji kuma yana gani. Kuma yana ba mu ikon aikata komai.
Ke, tun kafin ki zo duniya na san haka, yarinya.
Hajiya, ni na sani. Ni na san kin fi ni sanin haka.
Mero, me ya kawo ki gidan nan?
Hajiya, na zo ne domin in baki haƙuri mu koma gida. Mu koma mu je mu ci gaba da zama, kuma sannan mu san yadda za a yi mu zauna lafiya.
Alhamdulillahi, dama na faɗa muku da alkhairi ta zo.
Maza, ku ci arziki. Bari kai ma in lalubo maka Usmanu. Idan ana haka za a zauna lafiya. A wannan gidan, gidan rayuwa ne. Mamanku tana nema ta mana shirme. Yawwa, ya ga Malam Usmanu.
Abin da kuke so kenan ko?
Haba yaro, ya za ka faɗo haka kwatsam, babu sallama? Gashi kuma gida gidan musulmi, kuma kai ɗin ma na kamar ba dai jahili ba ne, an ɗan yi karatun nan ko ba yawa. Da Allah a daure wa zuciya a riƙa sallama.
Na fi ki sanin nan gidan musulmai ne, saboda a nan aka haife ni, ba zuwa na yi ba.
Amma kuma yaro, da Allah a daure a riƙa sallama, a ba zuciya haƙuri.
Ba gidan kuke so ba, ku kore mu, ku zo ku gaje gidan, ku ci arzikin da ubanmu ya tara, saboda gida babu. Ba komai, a juri zuwa rafi, wata rana tulun zai fashe, a koma gidan jiya.
A'a, me ka wannan maganganu yaro? Ai ni ban ga dalilin gaggaya mana irin wannan maganganun ba. Mu ma fa da ka ga mu nan, wallahi mun gaji arziki. Mun ci abin da ya fi wannan, ina gaya maka. Wasu ma ina ga arzikin nasu haye ne. Mu ku wallahi gada muka yi. Saboda haka ba irin daɗin da ba mu ji ba. Kawai mutuwa ce ta mana yankan ƙauna. Yauwa, saboda haka a yi haƙuri da mu a haka.
Ko ma menene, ke dai ki ci kaza yanzu, amma ki a hankali, kar ta shaƙe miki wuya.
To ai ba wai ba a saba ci ba ne, ai an saba ci wannan, dama an san juna. Ai tsakaninmu da ita akwai sanayya.
Ga alama nan a idonki yanda kike kallonta akwai sanayya.
Rai da gaske.
Ga gidan nan na bar muku gidan. Ga mai gidan a hannunku, ga gidan ku yanda kuke so.
Kai ɗin ina za ka? Gaya mun, gidan za ka bari? A yi na na yi. A sauka da nauyi. Iko sai Allah, ka ji yaro da yarfa ƙananan maganganu, wai a ci kaza kar ta shaƙe ɗan cikin kwa. Mu yanzu kaza ta isa ta shaƙe mu? Tun da muka taso, tun muna ciki ake ci mana kaza, kuma za mu ci ba fashi, kuma ɗakin ka zan dawo in bararraje. Ai mu alhamdulillah, duniya sabuwa, gida ya zama namu. Yara, ba ma inda za ku je, nake cewa ku koma gidan ubanku, nan gidan mijin uwarku ne.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da wannan cibiya tamu mai albarka ta Alhikima take samu wajen warkar da dukkanin larurorin da suke damun al'umma. Al'umma masu albarka, cikin irin ci gaba da nasarorin da cibiyar Alhikima take samu wajen zaƙulo da magunguna da kuma warkar da larurorin al'umma da kuma zamanantar da ayyukanta daidai da zamani. Cibiyar Alhikima tana sanar da al'umma duk mutumin da yake da wata jinya ko larura ko damuwa, wannan cibiya ta Alhikima tana da na'urori na zamani wanda za su auna larurarsa ko jinyarsa domin a bashi maganin da ya dace akan jinyarsa. Ina farin cikin sanar da al'ummar jihar Adamawa, insha Allahu zan zo cikin garin Mubi ranar 26 ga watan 12, inda zan yi aiki na kwana 6 har zuwa ranar 31 ga watan 12. Haka zalika ina sanar da al'ummar birnin Bauchi, jihar Bauchi, zan zo cikin garin Bauchi ranar 2 ga watan 1, inda zan yi aiki na tsawon kwana 3 har zuwa ranar 5 Ga watan 1, wanda daga cikin garin Bauchi zan wuce local government ɗin Toro, inda zan yi aiki a Tilden Fulani. Wannan dama ce na ba wa al'ummar birnin Jos, na gangaro na zo kusa da birnin Jos domin mutanen Jos da kewayen Jos su fito su same ni ni da kaina a nan cikin Tilden Fulani, inda zan fara aiki na ba da maganin gargajiya tun daga ranar 6 ga watan 1 har zuwa ranar 10 ga watan 1. Ga duk mutumin da yake da jinya, kowace irin larura ce, ka same ni ni da kaina da izinin Ubangiji. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'umma duk jinyarka, duk larurarka, ko da kayi magani kayi magani baka samu lafiya ba, ka yadda da Allah shi yake ɗora ciwo, Allah kuma shi yake yayewa. Ka gwada magungunan cibiyar Alhikima, za ka samu lafiya da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wani kamshi nake ji, amma kamshin nan ai ba a jikina yake tashi ba.
Assalamu alaikum.
Nabila?
Na Anti Husna?
Wani kamshi nake ji mai daɗin gaske. Daga jikinki ne wannan kamshin yake tashi? Wannan wani irin turare ne? Ke kuma me ya kawo ki gidan nan? Me kika zo ki a gidan nan?
Kin ga Husna, ni fa da arziki na shigo miki cikin gidan nan ba da tsiya ba.
Ai babu alkhairi a tattare da ke Mero.
Haba Husna, me yasa ke ko zaki faɗi irin wa'annan maganganun?
Kin ga ba wannan ba. Nabila, wannan turaren wani iri ne, a ina kika same shi?
Ai kamshin turaren da yake ji Anti Husna a jikin Umma Mai Rani.
Kwarai kuwa, babu tantama a cikin maganan da Nabila ta miki. Kin ga wannan turaren? Shine sirrin abin da yasa na riƙe Alhaji a tafin hannuna. Baya kallon kowace ƴa mace a doron duniya face Mero. Wannan sirrin turaren kishiyata kenan. Ga wannan ci arziki.
Lalle wannan turare akwai kamshi. Yau Jamilu idan ya dawo gidan nan kam.
Wani Jamilu?
Shawaran da nake baki ba zan daina baki ba. Ki riƙe can, ni kuma zan riƙe nan.
Umma Mero abu mai rafa.
Ga wannan turaren kishiyata kenan. Kala biyu yake zuwa. Ga naki.
Turaren
Kishiyata zaman
shine sirrin
lafiya.
Shagunan mu na nan a kasuwan Sabon Gari, number B166, shagon Aminu Manaja. Sai kuma L line 64, shagon Iliyasu Dan Amana, kasuwan Sabon Gari Kano. Sai kuma shagon Abubakar Sadauki, kasuwar Wambai Kano. Za ku iya tuntuɓar mu akan nambobi kamar haka.
Ai ya ƙayyum wannan rayuwa, wannan rayuwa, ita rayuwa ai komai na rayuwa haƙuri ake yi, bai kamata a ce a'a. Ahmad, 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 ina za ka daga da jaka?
Zan bar muku gidan ne.
A'a Ahmad, dan Allah dan annabi ka kaba gidan nan, kai haƙuri. Shi fa rayuwa da kake gani duk abun duniya ka gane haƙuri ake yi.
Ba damuwa, idan komai ya wuce din sai na dawo din.
Yawwa Alhaji, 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 alhamdulillah.
Kai.
Zo. Alhaji, dan Allah dan annabi yo sauri ka zo ka bashi haƙuri. Wai so yake ya fita ya tafi can wani gurin, wai ya ɗau jakarsa ya tafi, ban dai san ina za shi ba.
Ina za ka je?
Zan bar gidan ne.
Ka je ina?
Zan je wajen da hankali na zai kwanta.
To, nan hankalinka baya kwanciya?
Eh.
To shikenan, ka je ka samu kwanciyar hankalin. In ko baka samu ba kai tunani sai ka dawo, muna jiran ka.
Ahmad, Ahmad, ka tsaya ka saurare ni. Kana ji na? Ahmad, mun shaƙu da juna. Ka gani alherin nan ka nema in nema biyayya daidai gwargwado. Ahmad, dan Allah dan annabi ka yi haƙuri.
Kai Mudi, Kana ganin uban da ya haife ni ma ya ce zan iya tafiya.
Eh?
Mudi, kai waye da zaka iya hana ni?
To amma bai kamata ba Ahmad. Hmm? Gaskiya tsakani da Allah wallahi tallahi gaskiya Anti Labira zan kirawo wallahi a waya kawai. Su haɗu su ba ka haƙuri kada ka tafi kawai. Ka ji ba ma kati a waya. Ahmad, Ahmad.
Tunda nake ban taɓa ganin kyan Mairo irin na yau ba. Ka ga yadda take kuwa? Saboda tsananin tunaninta wallahi ina kan hanya har sai da na kusan yin azda. Uzairu, ya ina magana ka yi shiru, ka ce wani abu mana.
To Jamilu, me kake so in ce? Me kake so in ce maka, Jamilu?
Ba ni da aminin da ya wuce kai. Kai ne abokin shawara ta duk duniya. Ka bani shawara. Kai ni ba barkacin ga maka. Wallahi ko kauce hanya zan iya yi domin Mairo ta dawo gidana.
Subhanallahi. Haba Jamilu, ya da hankalinka za ka riƙa faɗan wannan kalaman?
Ai ba kauce hanya ba ne ba. O kai ma za ka ga magana da ta ƙara firgita ni ne yanzu.
Jamilu, you have to control yourself. Ya kamata ka san cewar abin da kake ƙoƙarin aikatawa babban kuskure ne. Domin ko ya kamata ka gane cewar mai ra'i zuwa yanzu mata aure ce.
Haka ne. Na gode Uzairu. Lallai da ban kira ka ba. Domin wannan abin da ka faɗa ya ƙona min zuciya sosai.
Ni ba da wata manufa ne ba. Ka yi haƙuri.
Mallam, ni ba haƙurin ka nake so ba. Ka bani shawara nake so.
Ok, to ka koma ga Allah. Ka yadda cewar shi ne mai yi ba wani ba, ba wanda ya isa ya isar maka in ba shi ba. Idan ka riƙe azkar ka koma ga Allah, wala Allah idan mai matarka ce a karo na biyu to za ta kasance matarka. Amma idan ba haka ba, dole ka yadda da ƙaddarar da ta faɗa maka.
Hajiya, idan na ce zan ci gaba da zama a gidan nan, ba ni da kwanciyar hankali. Kuma sannan Labila ma ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ahmad kuma ba zai taɓa samun daidaito da mahaifinsa ba. Hajiya, idan me riba na a ciki idan na zauna a gidan nan na miƙe ƙafafuwana, ina nishaɗi na, ina farin ciki, na raba iyaye da 'ya'yansu. Hajiya, ta yaya zan yi farin cikin cewa har in yi tunanin cewa 'ya'yana za su samu farin ciki su ma nan gaba? Hajiya, wallahi har cikin zuciyata ina so ki dawo gidan nan mu ci gaba da zama. Saboda gaba ɗaya kwata-kwata duniyar ma Hajiya nawa take. Rayuwar nan ba mai tsawo bace ba. Hajiya, da an ce miki fa yau rayuwa ta ƙare, wata rayuwar ne za a buɗe sabuwa a lahira. Hajiya, me yasa ba za mu zauna domin mu saman mu kanmu rayuwa mai inganci wanda za mu yi ta a ran lahira ba? Hajiya, dan Allah ina so ki dawo domin ki sami mijinki ki roƙe shi gafara ya yafe miki. Ko za mu samu zaman lafiya a lahiranmu. Hajiya, kwata-kwata fa wannan duniyar mai ƙarewa ce. Ki yi haƙuri ki dawo gidan nan domin mu zauna mu shirya yadda za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu kuma mu zauna lafiya mu ba mijinmu farin ciki. Hajiya, idan fa baki manta ba, sai da zaman lafiya ne arziki yake wanzuwa a cikin gidajenmu.
Yanzu Mero, har cikin zuciya kike so na koma?
Wallahi Hajiya, har cikin zuciyata nake so ki koma gidan nan. Saboda komawanki gidan nan shine kwanciyar hankalin kowa.
Yanzu Alhaji ya amince?
Eh, da amincewan shi muka zo gidan nan. Sai da ya amince tukunna maka taho. Hajiya, yanzu ke kaɗai muke buƙatar amincewanki. Ko Nabila?
Eh, Umma Mero.
To shikenan. Zan yi shawara da 'yar uwata.
To yanzu Hajiya, mu jira ki kenan sai mu tafi?
A'a, kwa iya tafiya. Mun yi shawara sai mu yi maki waya.
To Hajiya, idan ba damuwa mu jira ki a waje mana, in ya so in kun gama shawaran sai mu tafi.
Ok. Da Allah kafin ku tafi Mero, ki yi haƙuri ki yafe mu abin da na yi miki. Zafin kishi ne da ruɗin zuciya su suka sani haka.
Hajiya, ai ba kya buƙatan neman gafara a wurina. Ni tuntuni na yafe miki, kuma shi ma ɗin Abu Humairan tuntuni ya yafe miki.
Allah sarki malam. Yana ina?
Yana nan Hajiya. An ji nan ma za mu je gidansu, kuma tuntuni ma ya daɗe da yafe ma mutane. A'a, Nabila ki ɗauka mana, kin dai san ai ba zai kira ki a banza ba.
Yawa, Hajiya Nabila. Mu ne mai gadi.
Me yake faruwa?
Dan Allah dan Annabi, Ahmad yayanki ya ɗauko jaka cike da kaya zai fita ya tafi, ba mu san inda zai tafi ba. Kuma kin ga na ba shi haƙuri, na ba shi haƙuri, ya ƙi haƙura. Kin san yadda ga ƙasar nan fa take fa, ba lafiya fa. Kin san yadda rayuwa take, mutum ka je ka faɗa cikin wasu wanda baka san ko yaya suke ba. Ye?
Yaya Ahmed ɗin? Bari na kira shi.
Aka mana magani. Ita ma dai gahi dai ina mata waya amma Allah ya sauƙi, ba komai. Allah ya sauƙi, Allah ya kiyaye. Ba na son mutum mai gaddama da taurin kan tsiya. Mutum kana bai shawara a rayuwa amma kirikiri ya ƙi yadda. Haka ƙani na Sani Arrawus, wallahi tun da irin wannan abin ta faru ya taho ya bar gida. Allah ya taimake shi ma ya zo Kano. Ya zo ya kama harkar fim, gashi nan yanzu yana yin wani fim Kishiyata. Yana samun alheri, amma kai baka ji bakin magana Alhaji abin da yake gama wai za ga albarka.
Yaya Ahmed ne ya haɗa kayan shi gaba ɗaya ya bar gida.
Na san za a yi haka ai. Tun da na yi masa magana ya ƙi ya tsaya ya saurare ni.
Alhamdulillah Hajiya. Kin ga yanzu sai a kira shi a gaya mai cewa za ki koma gida. Kuma an riga da an daidaita ku da Alhaji. Hakan ne kaɗai zai hana shi tafiya.
Mun gode Mero, kuma insha Allahu yaya ta koma gidanta. Za mu kira Ahmad mu gaya masa yadda kika ce.
Alhamdulillah.
Umma Mera, sai wajen.
Sai wajen me?
Ya dai? Ya dai yaya? Ta tafi ne? Lalle na fuskanci yarinyar nan gaba ɗaya ta gama da ke. Eh, abin da nake nufi kenan, abin da ke tunani ta gama da ke. Allah shi kyauta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku.
Waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babbar reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street, kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center. Cibiya ce wadda ta ƙware, take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba, ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ƙa'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street, kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niamey. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.